والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan 4, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda ake ayanta su a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, kuma muna tawassuli da waɗannan wato zama da muka yi da waɗannan ayyuka da ake yi na alkhairi, kowa da bambancin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa. Muna fata 'yan abubuwan da muke, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓe su. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a karɓa masu azumin su da kuma sauran sadakoki da sauran abubuwa da ake yi da tilawan Qur'ani. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah zai yarda da su ba don halimu ba. Kamar yadda aka sani, jiya mun gama wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut. Yau kuma za mu shiga wata sabuwar sura da ake ce mata Suratul Rum. Wannan sura akwai abubuwa masu ban sha'awa ciki, kuma akwai abubuwa na tsari na shugabanci da kuma wato nuna mana cewa Allah tabaraka wa ta'ala wato shi yana sane da duk abubuwan da suke yanzu ko in an jima ko nan gaba. Sannan kuma wato tana ƙara nuna mana gaskanta manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ne wancan karan, na koma cikin Raddul Azhan saboda littafi ne wanda yake yana da matuƙar fa'ida, kuma malam Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen yadda zai kusanto da Alƙur'ani zuwa ga ƙwaƙwalenmu. Shi yasa ya sunan littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wato jawo, wato mai da hankula, wato a mai da ƙwaƙwalwa, su ne azhan, ila ma'anil Qur'an, zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani, yadda za a yi mutane su fahimci Qur'ani. Da yawa, kamar yadda shi ma wannan malamin ya yi bayani cewa mutane sun haddace ma Qur'ani, da yawa akwai mahaddata wanda sun haddace Qur'ani, amma mafi yawanci mutum kuma zai iya ya haddace kuma bai san me yake karantawa ba, ya ta karantawa. Duk da dai mun yi magana, wasu na ganin kamar in ka karanta haka nan, amma ran nan mun ba da misali da wani malami ya bayar, kuma wani professor ya ƙara ba da misali. Ƙur'ani duk ta inda aka bi, in dai mutum yana mu'amala da kai, ba Ƙur'anin shi kanshi ba ma, masu Ƙur'anin ma mutum ya zauna cikin su, to yana ƙaruwa, wanda suke yawan karanta Ƙur'ani. Domin an nuna mana ka zo ka karanta shi a cikin gida, ko ka sa kamar Suratul Baqara misali a kaset ko a karanta, shi kanshi gidan ya amfana da ita, domin shaidanu ma sun gudu daga gidan. An ce idan mutum ya karanta Amanar Rasul so uku a cikin gida, aka karanta ta kwana 3 misali, a karanta yau, a karanta gobe, a ƙara karanta gobe, to shaidanu ba za su mashi kwata-kwata ma, za su bar wurin saboda abun nan. Ashe kenan fa'idar Qur'ani ba yar kaɗan bace. Saboda haka malam ya ɗauki suran nan ya yi mata bayanai kamar yadda za ku ji a haka. Ina karanta muku ne saboda wanda yake da Raddul Azhan ɗin yana iya komawa, kuma shi zai ƙara samu fahimci abin da ake nufi a nan. Na farko dai an yi mata suna Suratul Rum, kamar yadda kuka gani aka ce wannan sura an yi mata suna Suratul Rum, ai summiyat su as-sura bi Suratul Rum, an ce mata Suratul Rum liftitahiha bi dhikri ghalabatir Rum, saboda a farkon suran zamu gani da an ce alif lam mim, wanda wannan muna barin su a matsayin Allah shi ya san abin da yake nufi da su, sai a ce ghalibatir Rum, kamar yadda za ku ji zai karanta. To wannan sunan da aka ce mata a haka yana daga cikin abin da ya sa mata ta yi suna. Wa zalika fi qawlihi ta'ala ghulibatir Rum, wannan ya sa ana ce mata Suratul Rum. Wal ikhbaru ay bi nasrihim fil mustaqbal, sannan kuma suran tana ɗauke da cewa Rom ko Rumawa za su ci nasara. Wato wataƙila abin kafin mu je wani wuri, wato abin da ya faru shine su Rom ko waɗanda ake ce masu Rumawa a wannan lokacin su Kiristoci ne. To Kiristoci kuma a wancan an yi bana magana la tajidanna aqraban nas lil ladina amanu wa waddatan lil ladina qalu inna nasara. To Kiristoci sun fi kusa kusa wajen maganan son musulunci, amma Yahudu kwata kwata ba sa abun nan ba. To Don haka sai ya zamana su musulmai ai wanda suke kallo ko suke so inda za a yi faɗa ya ci nasara, to ai shine wanda ya ɗan fi kusa da su, wanda yake sassauta masu, to su ne Rome. Su kuma Farisa a lokacin su kuma Yahud ne, su kuma Yahudu ba sa son musulunci, ba sa son waɗannan ne. To sai aka yi faɗa, sai wancan Farisa sai suka rinjayi Rome. Sai Larabawa su kuma waɗanda suke goyon ba sa son annabi sai suka riƙa murna suna cewa ai mun gaya muku, ba ku kuna ƙoƙarin ku jawo musulmai kusa da ku ba, to gashi na yanzu an yi gaje-gaje da ku, kuma yadda aka yi gaje-gaje da kunnan mu ma haka za mu yi gaje-gaje da musulmai. Kun gane magana? Saboda haka kaga su yanzu suna taya waɗancan 'yan Farisa murna akan sun samu iko akan waɗannan, kuma yadda suka samu iko su Farisa suka jima musulmai, suka jima Kiristoci, sai su kuma kahiran Makka a wannan lokacin sai suka ce to yadda kuka ga an yi ma Farisa sun yi ma Rome, mu ma haka za mu yi maku. Wannan da'awar da annabi yake yi ba za ta kai ko ina ba, za mu yi gaje-gaje da ku. To su kuma Allah tabaraka wa ta'ala saboda ya faranta ma musulmi rai kafin ma nasu nasarar ta zo a samu fatahu Makka, sai ya gaya ma annabi ya ce ka ƙyale su wannan murnan da suke yi na cewa wai sun Farisa ta rinjaye Rome, Rumawan za su koma, za su ji masu kuma. Kai ka riƙe wannan, kada ma kai bakin ciki, kada ka damu. Waɗannan ɗin da kuke so wanda suke kusa da ku, kuna ganin sun fi kusa da ku, za su ci nasara, za su samu su murƙushe kuma Farisa kamar yadda suka yi gaje-gaje da su, su ma za su rama. Sai aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Da annabi ya faɗi wannan magana suka taru suka ce tab, za su ga yadda za a yi haka nan. Wannan irin ƙarya dama ana ta ba su labari sai a ce za a ci nasara, to za mu gani yadda za a yi. To shine za mu ga yadda aka yi ɗin kuma. Kuma 'yan shekaru kaɗan aka gaya mai har annabi da aka ce za a ci nasara sai aka ce fi bidai sinin ma, kan ma ka ɗauka dogon lokaci ne ko sai bayan baka nan, fi bidai sinin, a 'yan shekaru za a yi haka, za su ci nasara. Shekarun da ba su kai 10 ba za a fara abin nan. Aka zo shekara ta 7 kuwa aka zo ko abin nan ya tabbata, aka ce ba mun gaya maku ba. Wannan ke nuna gasganci ko gasganta saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ba shi labarin gaib abin nan ne. Bayan nan shi kuma ai an gani a lokacin da ake yaƙin Khandaq, da aka zo aka ce ya buga wannan, ya ɗauko, an zo ana tona rami, an ba kowa inda za su tona, ku ga naku, ku ga naku, ku ga naku. Suna tonon rami suka je suka tarar da wata katuwan marmara ta tare hanya. Wasu suka ce a ɗan kauce, suka ce ina manzon Allah. To ku dubi fa yadda su suke bin manzon Allah, in ya baka ko shata ma layi yayi, ya ce yi diga, in ka kauce ka saba. To balle ya ce a yi kaza ko a ce kada a yi, mutum ya saba, ai ba mummunan ba ƙaramin abu ba ne. Su diga aka ce su yi, amma da suka ga ga ramin nan kawai an tarar da dutse, wasu suka ce to ko mu kautar da ramin mu mai kwana da digan mu, suka ce ina, ai sai mun tun, ai ko haka aka yi ga yadda ya shata mu tafi tsaye mu mu bauɗe, mun saba masa, a je a gaya masa. Da aka sai aka je aka gaya mashi, aka ce mashi gashi ana diga amma ga abin da aka tarar nan. Sai ya ce a tsaya yanzu. Wannan lokacin ne da ya yunkura kuma zai tashi, sai aka ga da ƙyar yake tashi, da ƙyar ma yake magana, ashe kwana 3 ma bai ci komai ba. Dan haka Jabir ya kalli wannan abu sai ya dawo wurin shi ya ce ina so ka bani izini, ina so in ɗan leƙa gida. Ya ce an baka izini. Ya tafi gidan shi ya samu iyalinsa ya ce kai, manzo Allah na cikin wani hali, na ga magana ma wahala take, yunwa ce, ko za a samu wani abu nan? Ta ce za a samu wani ɗan gari dai ɗan kaɗan ne. Ya ce to ba komi, ka je ka kira shi, koda da shi da mutum 2 ne ko mutum 3 zai isa, amma in aka wuce haka ba za mu ji kunya. Ya ce ba komi. Ya tafi ya je ya ce kuma ai muna da ɗan akuya ɗan abin nan ba, to shi ma ya yanke shi. Ya ce to bari ya je ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya tafi kiran manzon Allah, ya je ya samu manzon Allah yana zaune, ya ce mashi ya Rasulullah, ka zo gidana da kai da mutum 2 ko mutum 3, shi zai isa, akwai abinci da za a kaɗan tanada. Shi ɗin ma kwana 3 da aka yi da shi ban da shi bai ci ba, kuma yanzu ma bai sa kanshi cikin lissafi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aje abun aiki kawai, a aje. Ya ce Allah ya ta mu zo, Allah ya ba mu abinci gidan Jabir, ku taho, mutum sama da 1000. Sallallahu alaihi wasallam ya tattaro su aka taho. Saboda haka ya ce amma kai yi gaba, ka ce ma matarka kar ta taɓa garin nan, ka a taɓa naman nan da aka sa a tukunya sai na zo. Saboda haka da ya iso ina gari, aka ɗaba shi gari, ya ɗauki gari ya addu'a, ya faɗi abin da Allah ya so a ciki, ya faɗi ya sa cikin gari. Ya ce ka je cikin Madina a kira mata a ce su zo, manzo Allah na kiransu su zo a yi aiki a gidanka. Aka gayyato mata masu toya waina suka taho.
Sannan ya ce ina tukunyar da aka sa nama, ita ma ya ce kar ku sa komai, ya shiga ita ma tukunyar ya addu'a ya sa ciki, ya ce ku ta dahuwan nama kawai. Aka je aka ɗebo mata suka zo su kuma kowace da shiri malam, ka kalli irin tsari irin na abun nan, ko kuma kalli yadda musulunci ke abun nan. Matan nan duk da to dama mazan su ma na nan wurin ai. Saboda haka aka taho da su, su kuma suka zage suka shiga suka dinga toyo waina. Shi kuma annabi ya raba mutane goma goma, ce mutum goma goma su ware su kaɗai, a ɗebo waina a cika masu abu su ci su ƙoshe, ce ku koma bakin aiki sai mun zo. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, sai da dukkan mutanen nan kowa ya ce ya ƙoshi. Annabi ya ce saurawa, aka ce saura kai ya Rasulallah. Ku duba duk wannan zuba da wannan tahowai saboda shi aka yi, amma ku kalla. Saboda haka da ya zo shi ma ya ce a ƙarshe ya ce sauran wainan ma a ɗiba, su matan su ɗiba da suka yi aikin wainan, sauran ma su shiga da shi cikin gidajen Madina a raba ma 'yan mutanen Madina sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaga wannan shine sai a lokacin da ya zo ya ɗau wannan digan, shi nike so mu koma wurin. Ya ɗauki diga na farko, wannan rami da aka gaya mai, ya saki digan nan te wani irin haske, sai ya ce Allah ya nuna man za mu kama Farisa. Ya ƙara bugawa ya ce Allah ya nuna mai za su kama Rome gaba ɗaya. Ya ce amma nuna mai tutan musulunci na kaɗawa wurin kawai, an riga an kama wurin han kafa. Suka ƙara cewa tab, ku musulmai ku kama waɗannan ƙasashen, wannan ku kama Farisa. Kamar yanzu ne a ce maka daga nan Najeriya za a samu wata ƙungiya ta mutum 10,000 su je su kamo, ban san ma sunan shugaban ƙasa Amerika ba yanzu, su je Amerika su yi gaje-gaje da su, su kamo shugaban ƙasan ma su zo su kulle shi. Ai kaga wanda ya faɗi wannan magana ma in wasu su tsere, wasu kuma su ce to wannan ina ganin sai an kai shi psychiatric, za su ce hauka ne akai. Amma wallahi wa ma huwa indallahi bi aziz. Idan Allah ya ce abu zai yiwu, zai yiwu. Lokacin da Shehu Usmanu yake magana ya ce da za a samu musulmai dakaru su zama 12,000, 12,000 ne ko 12,000. Ya ce in aka samu dakaru yanzu a musulunci 12,000 suka kwatanta irin yadda sahabban manzon Allah suke da, to duniya ba ta iya faɗa da su gaba ɗayan, suka tasan ma duniya sai sun kai ta ƙasa. Matsalan kawai yadda za a yi. Akwai wani wata rana muna karanta cikin Gazul Fikiri, suna tafiya da wani Bayahudi, sai ya ce mashi ko ka san cewa annabinmu sallallahu alaihi wasallam sai da ya kama duniya gaba ɗaya da abun nan, sahabban sai da suka kama min fargana ila Gana, tun daga mahuda rana sai da suka zo har mafaɗa rana. In ka kalli gabacin duniya sai da suka je mahuda rana, in ka kalli yammacin duniya sai da suka datsa da Gana, da ba sauran sai ruwa. Ya ce to haka za mu dawo mu ƙare maku kuma nan gaba, musulmi sai sun kama Yahudu sai sun maida ku abin nan ba. Ya ce gaskiya ne, amma waɗanda za su yi mana hakan nan ba ku ba. Ya ce da dai waɗancan za su dawo. Ya ce a yanzu ma yadda duniya ta lalace, yadda kowa ya zama ɗan duniya, idan aka samu irin sahabban manzon Allah suka ƙara dawowa duniya, to za su kama duniya kafin ka gama shanya kofin shayi. Kun gane? Idan aka zuba ma shayi kana kurɓa, ya ce wallahi kafin a gama shanya kofin shayin nan sun kama duniya, yadda duniya ta koma yanzu. Saboda lokacin da suka kama duniya ma akwai sauran mutanen kirki wanda suke kwatan, amma yanzu yadda duniya ta taɓalɓale, ya ce idan sahabbai aka samu irinsu suka dawo doron duniya, to kafin ka gama shanya kofin shayi sun gama kama duniya. Ya ce amma da irinku ba ku ba ne wanda za su kama mu yanzu. Sai ya ce mashi saboda me? Sai ya ce saboda duk abin da Yahudun suke yi yanzu kuna yi, suna zina kuna zina, suna cin riba kuna cin riba, suna shan giya kuna shan giya, suna duk jagwalgwalan da Yahudu suke yi, ga yawan wanda wasu musulman ba sa yi yanzu. Dole ya shiru. Sai ce to shi a fahimtar shi a matsayin shi na Bayahude, Allah yakan ba da nasara ne ga waɗanda suke yi masa biyayya, in dai nasara ce mai tabbas. Su ko wanda ba su mai biyayya, in ka ga sun ci nasara jarabawa kai masu, ba nasarar gaske ba ce. To ku to gaji su Yahudu kenan ko? Ya ce Yahudu in ka ga sun ci nasara to ba nasarar gaske ba ce, gwada su akai. Amma wanda ya yi da gaske kaga cewa a'a wannan ba, to da mu da ku duk mun zama iri ɗaya, wa ya fi wani kirki yanzu balle a ce ku danne mu? In dai da za ku dawo ku kirki ba shakka, amma yanzu da ake yin abu iri ɗaya, ya ce ba ku iyawa da mu. To ku auna maganar ya ku gani ya take. Cikin littattafan Gazul Fikiri ne ya magana. To saboda haka wannan shine ake nuna mana cewa musulunci dai inda Allah ya so ya kai zai kai. Babban masifan shine shi dai musulunci ba a iya tare shi. Inda Allah ya kaddara zai isa nan sai ya isa. Wanda aka kaddara za a iske shi kuma musuluncin zai iske shi, ko cikin kungurmin daji yake sai ya iske shi. To matsalan ya isan mu ban da mu.
Ya kai inda ya kai mu ba mu samu komai ba, ya isa inda ake so a ci nasarar mu ba tare da mu aka tuttuɗa aka ci nasarar ba, to shine babban masifa, domin an je lahira za a yi kuka kan wannan. Shi yasa kowa ya zama yana da wani gudunmawan shi da zai bayar a ciki, daidai yadda aka tuttuɗa aka ci nasara, to daidai kuma yadda mutum shi ma ya samu wannan zai samu sakamako babba a lahira. Ya fito ko? Saboda haka wannan suran sai ta ɗauko saƙo game da wannan. An mata suna da sunan Rom da amma dan saboda wannan akwai abubuwan da ke ciki abun nan ɗinsu. Wannan shine abin da ya faɗi na farko. Sannan ya ce abu na biyu, wal ikhbaru bi nasrihim fil mustaqbal wa hiya min mu'jizatir rasul sallallahu alaihi wasallam fi ikhbarihi. Wannan yana daga cikin mu'jizan manzon Allah, ya ba da labarin abu kafin lokacin shi kuma ya faru. Sannan malam ya ƙara cewa wa warada ma yadullu ala tasmiyatiha bi hadha al ismi. Sannan kuma ya zo da aka ambace ta da wannan sunan, akwai hujja da ya nuna an ambace ta da wannan suna, domin an samu sahabin manzon Allah ya ce mata suratul Rum, dan haka wannan yana nuna haka ya jiyo daga manzon Allah. A fi hadisi Abi Ruh al-Kala'i qala salla bina nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam salatan, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallah kenan, fa qara'a fiha bi surati Rum, sai ya karanta da wannan sura. Kaga kenan tunda sahabi ya ambace ta da suratul Rum, daga manzon Allah ya ji. Saboda haka wannan suna sunanta ne. Hadithun hasan, kuma hassanahu Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wannan yana nan cikin Sahih Targhib wa Tarhib. To wannan shine sunanta. Sannan bayan haka na aka ce wannan sura makkiya ce, asalinta saukakkiya ce a Makka, wa hiya 60 aya aw 59 aya, ayoyinta 60 ne ko kuma 59 in an zo an bambancin kira'o'i. Sannan kuma ba abu ba ne sabo, mun yi magana akan cewa sura makkiya ita ce makkiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyu ma ba'daha bi haythu hal. Wato in an ce makkiya ita ce sura da ta sauka kafin hijira, madaniya kuma ita ce wadda ta sauka bayan hijira, ko da a ina aka saukar da ita. To wannan shine abin da ya sa muka zo mu ji wannan naradul. Ya ce wa mawdu'u har ra'isi, babban abin da suran take karantarwa, wa huwa al-kashfu an irtibatatil wathiqa baina ahwalin nasi wa hadathil haya. Wato nan ana so mu gane wata irin alaka mai girma da ke tsakanin mutane da kuma rayuwa ta duniya. Akwai wanda zai liƙe ma lokacin da kake da shi, akwai radda in ka rasa kuma bai ma san ka ba. Haka ne ko? To wannan shi muke so mu kalla a suran. Akwai mutane kuma har yau ai haka ake ko? Idan mutum kaga wani ya liƙe ma, to akwai maslahan da yake so ya samu. Ba dole ne bayan ya samu maslahan ba kuma ku ci gaba da tafiya. Wataƙila lokacin da buƙata ta biya, to shi kuma sai aje ka a gefe. Da kuma abin zai dawo, to kuma sai dawo kuma ya liƙe ma kuma. Wannan mutum zai iya samun haka ko cikin gidan shi. Radda aka ga aljihunka him, ka ga ran nan har ruwan sanyi in za a sama sai an ɗanɗana. In an ɗebo mai sanyi a ce bari a sa ko ya kusa ƙanƙara, kada haƙoranka su gutsure. In ruwan zafi ne aka baka shayi, a ce bari a ɗan kurɓa a ji kaɗan a ji, kada a baka dan maƙogwaro ya ƙone. Amma radda baka da kokobo, ka ji da kanka. Malam Zani.
Magana ka kai ba
Ta waje waje to kaga wannan, to wannan a cikin gidanka kenan, to balle sauran mutane. Za ka ga mutum zai liƙe ma, zai ma kaza, zai ma kaza, zai liƙe ma ya taima abun nan ba. Kullum ku gaisa, kullum in waya ce ku yi, kullum abun nan, radda ya gama samun biyan buƙata ko shi ya samu wani matsayi, to ina tabbatar maka in ba ya sa'a ba, to za ka sha mamaki. Ran nan wani da ya zo nan ya ce ran Juma'a ya shiga ya ce, kai mutane wallahi, nan ya zo kafin tafsiri ya zo nan ina, ya ce ai wani abun da ya mai kaza kaza sun zo ya shi ya mai hanya ya samu wani abun nan. Ya ce ai idan aka samu abun nan to gaskiya arziki ya zo da abun nan ba. Da ya samu aka yi magana din aka samu abun da ake so tab. Ya ce ai daga nan ma ya daina waya ɗauka waya, ya daina mai komi, ya daina mai abun nan. Ya ce ya ce kuma ya je ya samu kuɗi, banda ya sai gida a nan, har ya je ya sai dawaki ma, yanzu ya zama shi ma cikin masu jakkwala ma, yanzu ya sai dawakan polo, yana buga polo. Amma shi ta ya ma dai ɗauka waya shi to tukuna. To kuma aka zo nan kusa kusa, aka zo kusa kusa da ku, aka ce to ga wancan shi tare ake aka taso ai hidima da ya kai can kololuwa aka taru, ana ganin in ya kai can ya kawai kaman ka je ƙarƙashin kanya ne.
Ka san ko kanya ai da kaje, in ka ga dama ka hau daga sama, in ka ga dama ka na ƙasa kawai da ka girgizo kowa shikenan. Ina ai da ya je can sai ya zama ɗan giginya. Ehe, kaji ku zo ku tsaye ƙarshe ku mutu ma ƙarƙashin giginya ta faɗo, sai ka kusa mutuwa guda ɗaya ta faɗo. Ce shi yana nan yana plan har yanzu, yana plan har aka cire shi daga kujerai bai gama plan ɗin ba. To, da saboda haka wannan shine irtibat, zaka ga alaƙan mutane amintacciya da kuma wadda ba amintacciyar ba a wajen maganar rayuwa, zaka ga wannan. Bayan haka ne ya ce yamdi siyaqu hadhihi sura al-karima fi faslaini mutarabitaini. Yace wannan abun da babban suran take koyarwa zamu iya kallon shi a fasali har kashi biyu. Al-fasl al-awwal yarbatu ay baina nasril mu'minin ay wal haqq, zato zai bada alaka, kulla alaka na nasaran muminai da gaskiya, alladhi yaqumu ay ala ardi alaihi allati taqumu alaihi, wanda ay abun nan suke ay taqumu alaihi samawati wal ard wama bainahuma, wato game da tsayuwa nasara ta Allah ta muminai da kuma gaskiya wadda ita gaskiya akan ta sammai da ƙasa suke, wama bainahuma. Wa yuwajjihu ila sunnatillah ay fi man madha qablahum min alquruni, sannan a fuskantar da sunna Allah yanda Allah yake ya taimaki gaskiya tuntuni gabin ma musulmai. Tunda haka ne Allah na taimakon gaskiya ne, sai musulmi su ƙara sa rai akan cewa ashe duk yadda wahala ta kai to wata rana za su ci nasara. Wa yaqbisu alaiha ay qadiyatil ay al-ba'th wal i'ada, sannan bayan haka nan kuma wa yaqisu alaiha, sannan kuma ana auna wa mutane yadda tsarin Allah yake, wasu su tafi, wasu su zo, wasu a kada su, a ɗaga wasu. To shi ma yana nuna cewa akwai aƙida ta cewa za a mutu, za a tada mutane, kowa gaba ɗaya za a koma wurin Allah. Dan an ba wasu mulki, an ba wasu matsayi a da doron duniya, sun juya duniyan yanda suke so a wancan lokacin, amma an wayi gari yanzu duk babu su. Wannan ke nuna duk yadda mutum ya riƙe wani matsayi, ko na mulki, ko na wadata, ko na wani abu, ko na kuɗi, an yi irin su da kuma yau ba sa nan doron duniyan. To wannan ya kamata mutum ya auna da shi, shi ma ya gane ashe kenan kowa ma wata rana haka haka za ta same shi, za a tafi da shi. Wa min thamma ya'ridu alaihim mashhadan min mashahidil kauni, da wannan ne cikin ayoyin zamu ga zahiri na yadda duniyan ma ta kasance gaba ɗaya. Wa ayatil lahil almabathutha fi thana'iha sanayaha, da kuma ayoyin Allah waɗanda aka watsa a cikin duniyan nan, abubuwan ban mamaki wanda zamu gani. Wa yantahi bi hadha al-mawdu' bi tawjih ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam ila ittiba'i tariq al-haqq al-wahid ay thabit al-wadih. Sannan daga nan sai aka ce ma annabi kada ka damu da duk wani abu da ka gani na duniya, kai dai ka bi gaskiya guda ɗaya ta ce nasara, kuma ka ɗora mutanen ka kai. Ya fito ko? Amma alfasalu thani, kashi na biyu na suran da zamu gani, fa yakshifu amma fi tabi'atin nas min taqallubin, ana so a bayyana mana fili a wajen ɗabi'an mutane, yadda yanzu yanzu nan mutane za su iya su kama wani abu kamar suna yi da gaske su fara, amma daga baya su yar. Wannan ɗabi'an mutane ne, ba dole kowa ke samun istiƙama ba. Kalli makaranta kanta ka gani, mutum zai zo ya fara zuwa makaranta ka gani kamar da gaske, amma wata rana in ya jefar sai ya shekaru bai ƙara zuwa ba. Idan da za ka gamu da shi ka tambaye kuma ba shi da wani dalili, kawai zai ce haka nan kawai abubuwa ne sun yi yawa. Abubuwan lissafo guda biyu wanda suka kai su hana shi zuwa makaranta, ba guda ɗaya takamaimai da zai faɗi. To kaga wannan inqilab ne, taƙallub ne. To kuma wanda ke yawanci irin wannan ba kasafai yake cin nasara ba, domin rashin istiqama matsala ce. Wa yusawwiru halahum fi rahmati wad-durr, ya suranta mutane a lokacin da suka ji daɗi ko suka shiga matsatsi. Wani da ya ji matsatsi da ya yadda komi, wani da ya samu ni'ima shi kuma da ya yadda komi. Wani zaka gan shi a masallaci dirim dirim kullum kullum, yana samun wani abu da ya burge shi sai ya wurgar da wannan, daga nan kai ka ce dama abin da ya kawo shi kenan. Wani kuma in ya shiga matsatsi sai ya manta da duk kyautar da Allah ya masa na sauran nemomi, sai ya rika ihu kamar Allah bai taɓa masa komi ba. To za mu yi magana kan wannan. Wa inda basdir rizqi wa qabdihi, haka nan lokacin da aka wadata mutum in yana cikin wadata, kamar yadda aka yi magana ne cikin wancan suran. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Lokacin mutum sadda Allah ya jarrabe shi, ya bashi jarrabawa da dukiya da komi, ya ji daɗi, sai ya koma ya ce kai lalle Allah ya karrama mu, ya ji daɗi, ya ce dama su sun san haka, sun ma yi gadon haka ma gidansu. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu, amma lokacin da aka jarrabe shi aka dan takura shi wajen arziki, fa yaqulu Rabbi ahanani, sai ya ce Ubangiji ya wulaƙanta ni, ya manta da wancan da aka yi mai, ya manta da wannan. To wannan ɗabi'a mummunan ɗabi'a ce, za mu ga bayanin da malamai Qur'ani ya mana magana. Wa yastaridu bi hadhihi almunasaba ila wasa'ili infaqi hadha ar-rizqi wa tanmiyatihi. Sannan kuma a wannan cikin wannan suran kuma za a gaya mana hanyar samun arziki. Idan kana so ka samu arziki ya yalwata, ya za ka yi? Menene kuma hanyar da za ka bi wajen in ka samu ka sarrafa shi ta yadda gashi ka samu ka sarrafa shi kuma baka yi asara ba? Wa yarbitu baina zuhuril fasadi fil barri wal bahr, sannan kuma zai kulla alaka akan yadda kuma duniya za ta lalace ko yadda abubuwa za su sakwarkwace a yayin da banna ta bayyana. Ana yin banna akan tudu, ana yin banna akan ruwa, kowa banna yake yi bai damu ba. To menene halin da wannan zai affecting duniya gaba ɗaya? Idan aka ce nan suna banna, nan suna banna, nan suna banna, to wace irin illa ce duniya za su samu gaba ɗaya ma ta wannan? Ya fito ko? Wa amalin nasi wa kasbihim, da kuma aikin da mutane suke yi da abubuwan sana'o'insu. Wa yuwajjihuhum ila sairi ila al-ardi, kuma yana fuskantar da mutane kuma tafi cikin ƙasa ku gani waɗanda suka samu duniya yadda suke so, ku gaya abun ya ƙare. Wan nazari fi awaqibil mushrikin min qablu, sannan kuma a lura da ƙarshen mummunan sakamakon da kafirai suka samu gabanin wannan. Mun karanta baya can cikin Ankabut, mun ga Qarun, mun ga Hamana, mun gani, mun gani. Wa ya'udu bihim ay ba'da zalika ila ayatillah fi mashahidil kauni. Daga nan kuma sai a ƙarshen suran sai a jawo hankalin mutane su koma su kalli ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala game da tsarin duniya waɗanda ake yi. Wa yaqubu ala zalika bi anna al-huda hudallah, sannan daga nan sai a bayyana mana cewa shiriya dai shiriya ta Allah ce tabaraka wa ta'ala, wato dukkan shiriya gaba ɗaya tana wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Daga ƙarshe thumma yatufu bihim, sannan Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suran zai ƙara zagayawa da mu da tunaninmu fi jaulatin jadidatin fi dhati anfusihim. Mutum ya ƙara dawowa sosai ya lura ma da karan kanshi ma, ya ga irin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa da irin abin da Allah ya tsara masa a jikinsa wannan abin nan ba. Wa yudhakkiruhum bi atwari nash'ihim ay min bad'iha ila muntahaha. Sannan kuma Allah zai jawo hankalin ɗan adam a ƙarshen suran za ku gani akan cewa ɗan adam ka tuna fa, ka san farkon ka yanda ka faro, ga ka asali daga digon mani, kana jariri baka san komi ba, yanzu za ka girma ka kai wani matsayi, wata rana kuma za ka tsufa ka koma baka san komi ba. Wannan kada ya isa mutum. Na taɓa gaya muku cewa wani mutum ya ga ɗan shi yana takama, ya fito yana taka kaya yana takama, ya kira shi ya ce da me kake takama ne? Kai fa mutum ne, menene takamar da kake yi? In dai saboda kai kana ganin mamanka ce, dan in dan mamanka kake takama, to mamanka asalinta baiwa ce na sota da dirhami 200 na mata tarbiyya, na ga ta zama ta kirki, na yanta ta, na aure ta. In kuma da ni ne kake takama, ni mahaifinka, ya ce ni iri na kakkai fatan ma Allah ya yawaita iri na a doron duniya, saboda bayan Allah nagartattu sun riga sun wuce, mu duk kawai bi muke yi, ba ni ba kowa ba ne. So inda ni ne zaka yi, inda waɗannan zaka yi takama, ka daina takama ma ka koma kawai ka bi Allah. Wani shi ke takamar da kanshi ya gamu da wanda ya san shi, ya ce baka san ni ba ne? Ya ce ni ko na san ka. Dan ya ga bai kula da shi ba, shi yana ta takama. Kai baka san ni ba ne? Ya ce na san ka, ni ne ma na san ka. To kai wane ne? Ya ce kai fa asalin ka fa daga digon mani aka yi ka, in ya taba kaya sai an wanki, ba a taba ba, kyamar shi ake ji, da haka aka halitta ka, kowa da haka aka halitta shi. Bayan nan yanzu cikin cikin kanan ciki akwai bayan gida, da za a buɗe matsala ne, da zai kama ka kuma. Kun sai sani nan, na taba faɗi shugaban ƙasa fa bayan gida ya kama, ana cikin tafiya ce stop stop, sai lambu ce gonan mutane. Inda yanzu za a zo ya ƙi fitowa ya zama ma matsala, a cikin cikin ka akwai. Sannan da za ka mutu yanzu ka kwana 3 ba masoyinka da zai yadda ku ci gaba da kwana tare a ɗaki. A rufe ka a ɗaki ka mutu ka kwana 3, ba mai son ka da zai yadda a riƙa rufe ɗakin tare da shi kuna kwana tare. Ko kuna ganin zai yiwu? Ce to kai da gaya man wajen nan kai waye? To kuma akwai wanda ba haka yake ba? To da haka kawai zaman ka lafiya in kana son kai daraja, kana so ka samu matsayi, to shine ka bi Allah tabaraka wa ta'ala. Wata rana muna makaranta, akwai wani dattijo, Allah ya masa rasuwa ma kwanaki, Allah ya ji kansa. Muna makaranta da shi sai ana maganan ɗan tayi. Aka zo ana maganan fiqihu, sai aka ce idan an yanka uwa to daidai yake da yankan ɗan cikinta, sai dai in ya fito da rai. Kamar yanzu sanuwa ko wani abu ko tunkiya, Sai ya zama na wani dalili ya sa, kaman ko ta faɗo daga wani wuri, aka ga alaman za ta mutu, sai aka yanka. To kuma tana da ciki, an gane ko? To idan aka feɗe, in ba ɗan ya fito da rai ba, yankan da aka yi ma uwan ya ishi wannan ɗan jinjirin, shi ba sai an ƙara fito da shi an yanka ba, tunda ba a feɗe ta shi yana da rai ba, ya riga ya mutu shi. To yankan uwan ya yanka shi. Kun gane? In saniya ce ta kusa haihuwa, sai ko ta zo haihuwa ba ta haihu ba, sai kawai sai ta aka ga za ta mutu saboda haihuwan nan, aka ga ba yadda za a yi, sai aka ce a yanka ta. Idan aka yanka ta, idan ɗan maraƙin ya fito da rai, in ana so sai a ƙara yankawa, in kuma ana so a bar shi, ana sa ran zai kaga za a bari ko. To sai aka yanka ta, sai aka fito da ɗan, shi kuma da aka feɗe ya mutu. To yankan uwan ya yanka shi. So idan kuna so kawai sai ku kai shi tukunya haka nan, shi ma ku ta ce. Shi kuma kawai sai ya ce ka shi ya za a yi ci ɗan tayi? Ya ce shi wallahi shi kawai yana kyamar ɗan tayi. Malamin ya yi shiru, ya ce saboda me? Ya ce shi saboda ai ba a gama halittar shi ba, ɗan tayi kaza kaza. Ya ce kai, in dai duniya ce kawai ka ɗauke ta kawai ga abu, duk wani abu da ka bi haka sai ka ji baka son shi. To yanzu baka cin kwai? Ya ce a ina cin kwai mana akaram kallah. Ya ce to da ɗan tayi da kwai wanda ya fi wani? In kwai shi kwai bai ma zama ɗan tayin ba, ka cinye shi. To kuma ka kalli kwai, shi fa kwai fa ma in za a soya shi sai an in kana ganin yanda ake ma kwai kafin a soya shi, in ba sa wai ka daina ci, saboda sai an jagwalgwala shi, sadda zai fito da an fasa sai faɗo gwabal. In ya faɗo gwabal ɗin nan, a nemo wani abu ai ta ƙara haukata shi tukunna, kwata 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 kwata, a ɗebo abin da za a zuba ciki a zuba, ƙara kwata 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 kwata, a jagwalgwala, a jagwalgwala, sai ya jagwalgwalu sosai, sannan sai kuma a ɗauka dalalalala a juye. Kada fa in sa ku daina ji. To sannan ba haka na gama abin da za a gama mai, kuma ka zo ka cinye. Kai da ka tsaya ka kalli kanka da abin da kake cin da abin da kake sha, in dai a nan duniya ne, duk in an koma an je an dawo, ba a so ba za kada ma a yi magana kai. Babban rayuwa kawai, shi yasa da aka yi mana magana nan jiya aka ce lahira hiyal hayawan, ita ce rayuwa ta gaske kawai. Amma nan duniya duk inda matsayin mutum ya kai, rayuwar nan temporary ce kuma ba ta da tabbas. Sannan kuma akwai jagwalgwalo sosai tare da ita, illa iyaka mukaddirat munaggisat, akwai abubuwan da ke yamutsa ta. Akwai hasali ma ba kasafai kake tasowa tun da safe har zuwa lokacin da zaka kwanta ba a ce kana murna. Zaka iya tashi da safe ka faro da murna, in ba sa'a ba ana fara hada-hada zaka zo ka ji labarin da ka daina murnan nan, ko kuma ka taso ba murnan, wataƙila zuwa rana kuma ka ji wata murna, amma dai ba ko da yaushe ke ta mustadim ba. To don haka za mu ga waɗannan abubuwa a fili a cikin wannan sura. Wa taktumu sura, sannan sura za ta kulle kuma bi tawjihin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila sabari, tana fuskantar da manzon Allah. Dan haka manzon Allah ya haƙuri, kuma mabiyanka ma ai sai su yi haƙuri ala da'awatihi wa ma yalqahu minan nasi fiha, da abin da zai gamu da shi. Dole mai da'awa sai ya gamu da abin da baya so, sai ya gamu da bakin ciki, sai ya gamu da murna kuma wata rana. Wal itminani ila anna wa'adallahi la budda atin, sannan a ƙara gamsar da manzon Allah da mabiyan shi cewa abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai yi alkawari zai zo. To wannan duk baku da shi, wannan cikin Radul Azhan ne. Kun ga wannan yana nuna mana Radul Azhan ɗin nan, musamman yanzu sabon da aka kare ma aiki Idahul Ma'ani, ya kamata a ce kowa yana da shi. Kuma kun san dai a kwana tashi wannan ishara ce muke maku, tunda maimakon mu gutsuro wata rana dole mu zo da littafin gaba ɗaya mu ce to wannan yanzu littafin gida ne, yanzu mun zo mun dawo gidanmu, mun dawo malamin mu kuma ga abin da ya koya mana, bari mu ma mu karanta littafin aji. Wannan shine babban abun nan. To kafin wannan lokacin mutum ya nemi wannan, musamman Idahul Ma'ani, dan ana ƙara ci gaban abun, ba wancan za mu koma na da a wannan ba. Yanzu duk wanda zai zo, in ka samu hali ka sai Idahul Ma'anin ka ka aje. Dama muna karanta da mata, su kan yanzu an yi nisa ma sosai a cikin idahu. To da muna wancan Radul Azhan, da Idahul Ma'anin ya zo sai muka aje wancan domin ƙarin bayanin da wannan bawan Allah shi ma ya yi ma littafin. Muna fata shi ma Allah saka dukkan su gaba ɗaya, Allah saka masu da alkhairi. Ya yi babban aiki sosai, saboda duk wani abu da ake nema gwargwadon hali a cikin littafin ya bi shi, ya tantance mana shi cikin sauƙi yadda za mu ƙara samu. In hadisai ne malam ya kawo, ya bi hadisan ya yi takharijin su, duk inda aka ciro su ya yi magana. In aya ce wani wuri ko kuma ya ga wata munasaba wanda wataƙila malam bai kawo ta ba dan kada littafin a lokacin shi ya ƙato ya zama abun nan ba, yana so ya matsa littafin dan saboda kada ya zama mutane na jin tsoron littafin. To shi yanzu ya ƙara faɗaɗa littafin, shi yasa yanzu maimakon da can mujalladi 2 ko.
Ko babba babba da aka yi guda ɗaya dan farkon bugun da mujalladi ɗaya ne tiƙeƙe, aka ƙara dawo aka yi mai ja, aka yi mai kore, ko aka yi mai kore mai guda biyu, aka dawo aka yi mai ja mai guda biyu, aka ƙara yin time mai kuma mai guda ɗaya, mai abun nan mai yalon takarda. To aka ƙara yin ga sunan dai bugu bugu, ga sunan daban-daban. To yanzu an yi mai guda huɗu tima-tima, kowane kamar girman wannan tima-tima suna nan. Su ne bugun ƙarshe dai yanzu da aka yi da aikin da aka yi a cikin littafin. Muna fata Allah ya saka masu da alkhairi gaba ɗaya. Kuma wannan zai nuna mana cewa baiwar da Allah ya yi ma malam ba ƙarama ba ce, domin abin da ya fitar a cikin wannan suran ba kasafai za ka samu ma abin nan ba. Kowace sura sai ya ɗauke ta da irin wannan bayani, babban abin da take koyarwa, ga abin da za ka fahimta, sannan ga samari, ga dunkule. Kafin ka shiga suran kusan ka gama jin babban babban duk kusan abin da ake so, ya dunkule shi ya faɗi a wuri ɗaya. Wannan kyauta ce daga Allah. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. To ga suran nan yanzu za mu shiga kuma mu ji shi ma wannan babban malamin, mu ji shi kuma me ya ɗebo mana ciki. Muna farawa da gidan ne mu gutsuro cikin wancan kamar wannan, sannan kuma mu shiga nan. Bismillah. Ga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Na'am, kamar yadda kuka ji dai ya karanta Alif Lam Mim, kamar yadda aka ce waɗannan su hurufun ne muqatta'a, su harufa ne waɗanda suke yankakku wanda ake fara surori da su, wanda aka ce kawai mu ce Allahu alam bi muradihi bi zalika, shi yafi Allah shi ne mafi sanin abin da yake nufi da waɗannan harufa. Kamar yadda muka yi magana aka ce ghulibatur Rum, aka ce waɗannan Romawa su ma sun ci nasara. Kenan ana maganan har ma tun da abu ne tabbas to cin su nasara. Murnan da kafirai suke yi yanzu ko suna murna cewa Farisa ta kama su, su daina ma murna, domin sun ci nasara ma, kaman sun ci nasara ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi adnal ard, anan kuma mafi kusa kusa a ƙasa da su, ƙasashen da suke gefen su wanda suka abin nan ɗinsu za su mamaye su ma su kama su. Wahum min balagad wannan ba su wannan abun nan ɗinsu an rinjaye Rumawa, Rumawa an rinjaye su, na ya kamata in ce an rinjaye Rumawan, su Rumawa an rinjaye su, yanzu Farisa ta rinjaye su kenan. To wannan fi adnal ardi, a kusa da su, waɗanda suke ƙasa kusa da su. Wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, haka ya kamata in fassara. Su yanzu ne aka yi an yi faɗa, Farisa sun kama Romawa. Ba shine abin da muka ce su Kiristoci abin nan ba suna murna, mutanen Qurayshawa suna murna, suna cewa tunda dai Farisa ta samu ta murƙushe wato abin nan Romawa, abu ne mai jin daɗi tunda su ne waɗanda suke. To an rinjaye su ɗin a nan kusa da su, amma sai aka ce wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, bayan rinjayar da aka yi masu su Romawan, to za su rinjayi Farisa kenan. Ya fito ko? Bayan rinjayar da aka yi masu, to za su dawo su murƙushe. An murƙushe su yanzu, su Farisa sun murƙushe Romawa. Ya fito?
To amma a nan kusa-kusa, a garin da ke kusa da su, a nan ba nisa kusa da su, suka zo suka mamaye su. To bayan murƙushewar da aka yi ma Romawan, su ma za su dawo su murƙushe Farisa. Fi bidi sinin, a 'yan shekaru kaɗan ba daɗewa. Lillahi al'amru min ba'd, min qabl wa min ba'd. Al'amari gaba ɗaya a hannun Allah yake. Gabanin a kama Romawan da bayan an su kuma sun kama, duka dai al'amari ne. Gabanin wannan min qabl wa min ba'd ba na zarf ba ne na zaman na abun nan gaba ɗaya. A'a, na zarf ne na wannan haditha. Allah shike da al'amari. A lokacin da Farisa suka rinjayi Romawan, Allah ne ke da al'amari, shi ya so aka yi haka. A yanzu ma da Romawa za su koma su rinjayi Farisa, ba baya kenan ba, to shi ma Allah dai al'amari a hannun shi, shi ya so a yi wancan, shi ya so a yi wannan. Ya fito ko? Wa yawma idhin, ranan da Romawa za su kama Farisa bayan wannan dannewa da aka yi masu, ya farahul mu'minun, su ma mu'mine za su yi murna, tunda na kusa da su yanzu sun ci nasara. Tunda yanzu Larabawa na murna an danne wannan Rome sa kama abin nan, Farisa ta kama Rome, suna murna tunda su ɓangaren Farisa suke, ba suna murna ba. Musulmi dole su ji bakin ciki. To za a yi lokacin da su ma Romawa Allah zai juyo da abu, domin an ce alharbu sijal, shi yaƙi juyawa yake yi, wata rana a wannan, wata rana ga wannan. Kamar yadda Hausawa suke cewa duniya abun nan ce, wata rana me suke ce mata? Juyin juyi ce ko? Wata rangare ka, wata rangawa ne. To shine nan a karin magana asalinsa ne alharbu sijal, shi yaƙi juyin juyi ne, wata rana ya koma ta can, wata rana ya koma ta can. To don haka za a koma, za su ci nasara, za su abun nan ɗinsu. To don nan ne mumine za su yi murna. Minasrillah, da wannan nasara da Allah ya ba da. Ayyansuru man yasha, Allah tabaraka wa ta'ala yana taimakon wanda ya ga dama. Wa huwa al-azizur rahim, Allah shine mabuwayi, ba wanda zai rinjayi Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya fi ƙarfin kowa. Ar-rahim, sannan Allah mai jin kai ne, yana tausayin bayansa. Wa'adallah, wannan shine alkawarin Allah tabaraka wa ta'ala, ya gaya ma musulmi ka za ku yi murna. La yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah tabaraka wa ta'ala baya saba alkawari. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba, duk yadda aka yi bayani ba su ganewa. Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, su waɗancan da ba su sanin nan ba, ba abin da suka sani banda zahirin rayuwar duniya kawai. Wahum anil akhirati hum ghafilun, amma game da lahira shagalallu ne su, ba su san komai ba game da lahira. In an yi ƙoƙarin ma a yi masu bayani a banza. Ya fito ko? Sharhul kalimat. Alif lam mim. Hadhihi ahadul huruful muqatta'a. Waɗannan su ne harufa waɗanda suke ɗaya daga cikin haruffan nan da ake wato guntu gutsararru wanda za a ɗaya biyu ana rubuta su, ga sunan alifun lamun mimun, haka ake karantawa. Wa tuqra'u alif lam mim, kamar yadda kuka ji ya karanta. Ghulibatur rum, ai ghulibat ghalabat Farisa ar-rum, Farisa su suka rinjayi Romawa a yanzu. Ar-rum, shi ko Rom din, to menene Rom din? Aka ce ismu rajulun, sunan wani mutum ne asalin Rom da ake faɗi. Wa huwa Rom ibnu Usay ibnu Aisu, wannan ibnu Ishaq ibnu Ibrahim, wato shi asalin shi Rom ibnu Aisu, sunan shi dan Aisu ibnu Ishaq, dan Ishaq ne ibnu Ibrahim. Kaga suna da alaka da wancan gidan na annabtaka da abun nan ɗinsu. Summiyat bihi ay qabila li'annahu jadduha, a ce an yi ma kabilan suna da sunan shi saboda shine kakansu, kakansu ne asalan, saboda haka aka mai suna da sunan abun nan ɗinsu. Fi adnal ardi, wato a mafi kusa, ai aqrabu, ai wato ai aqrabu ardin, ai ar-rum ila Farisa, shine garin da yafi kusa, wato kusa da Farisa. Wa hiya ardun yuqalu laha al-jazira, shine wani gari da ake ce ma Jazira. Wannan garin yanzu yana nan tsakanin baina Dijila wa Furat, tsakanin rafin Dijila da kuma rafin Furat, a nan wurin yake wannan wurin. Duk da wani wurin ruwa ya haɗiye shi yanzu babu shi a fili, amma suna nan tsakanin Dijila, rafin Dijila da kuma rafin Furat. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, bayan an rinjaye su, su Roma su ma za su yi nasara. Ai wahum ai ar-rum min ba'di ai ghalaba Farisa lahum, min ba'di ghalabi Farisa lahum sayaghlibunaha, bayan da Farisa suka rinjaye su, su ma za su rinjaya. Wannan ke nuna al'amarin ai Allah ya san abin da yake ɓoye da bayyane. Fi bidi sinin, a cikin 'yan shekaru, ai wato fi fataratin baina thalath sanawat, a cikin lokaci tsakanin shekara 3 ila tis'i sinin, zuwa shekara 9, za su ci nasara su ma. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd.
Al'amari a hannun Allah tabaraka wa ta'ala yake gabanin wannan fadan ko gabanin cin nasara. Ai al'amru fi dhalika, wa cikin wannan al'amarin, ai fi ghalabi Farisa awwalan, lokacin da Farisa ta ci nasara farko, al'amari a hannun Allah yake, shi ya so ai haka. Thumma ghalabir Rum akhiran, wannan bayan nan kuma Rum za su rinjayi su ma Farisawa, wannan shi ma daga Allah ne. Lillahi wahdahu, duka wannan al'amari yana hannun Allah. Idh ma sha'ahu kana, domin duk abin da Allah ya so ya faru sai ya kasance. Wa ma lam yasha ay yasha'hu lam yakun, abin da Allah bai so ba kuma ba zai faru ba kwata kwata. Duk abin da Allah bai so ba zai yi ba. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a lokacin nan ne mu'mine za su yi murna. Ai wa yawma taglibu Rum Farisa, ranan da Rom suka ci nasara akan Farisa, yafrahu almu'minuna bi nasri ahli alkitabi, wato su musulmai mu'mine za su yi murna saboda yanzu ma abota littafi ne wanda suka fi kusa da su suka ci nasara sabanin waɗancan. Alal mushrikina abadatan na, za su yi murna tunda ahlul kitabi sun rinjaye mushrikai wanda suke bautar wuta suke. Ashe kenan ko da kafirci ne an ce alkufru milla wahida, in an ce kafirci duka aqida ɗaya ne, wani yafi wani. Wanda yake kafircinsa amma yana jingina kanshi da littafin kutubus samawiya yana da bambanci da pagan wanda shi bai jingina kanshi da komi, ko yana bautar wuta, ko yana bautar dodo, ko yana bautar wani abu da ya sassaka. Ba za ku kwatanta su ba, domin wancan duk yadda aka yi a cikin littafin na wani lokaci sai an samu wani abu wanda yake yana cikin littafin kuma shari'a ta tabbatar da wannan abun nan. Ya fito ko? Saboda haka waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ga su nan. Don haka saboda haka dole in zaka goyi baya, in ka tashi sai ka kalli wanda ya fi kusa da ku a addinance akan wanda ya fi nesa da ku a addinance, domin su ma abin da suke kallo kenan. Ya fito ko? Wannan kenan. Saboda haka an samu wannan nasara, su kuma suna murna. Wa yawma idhin shine nan, wa bi nasrihim ay ala al mushrikina fi Badar. Haka nan kuma su musulmi za su ƙara murna ta biyu, banda wannan murnan da aka yi aka kama Rome ta kama Farisa, musulmi za su ji daɗin wannan tunda ƴan uwan na kusa da su ahlul kitabi sun samu nasara. To haka kuma musulmi za su ƙara yin murna ta biyu lokacin da Allah zai ba su nasara a yaƙin Badar, tunda an yi yaƙin Badar an kashe kafirai 70, an kama 70 kuma. Saboda haka musulmi za su ƙara murna, kuma manya-manyan jigajigan da suka fitini musulunci, suka fitini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Allah ya ba da nasara aka yi gaje-gaje da su a yaƙin Badar. Ya fito ko? Wa'adallah, wannan alƙawarin Allah ne. Ai wa'adahumullahu ta'ala wa'adan wa anjazahu lahum, Allah ya yi masu alƙawari kuma ya isar da alƙawarin. La yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah baya saba alƙawari, idan ya ce zai yi zai yi. Ai laisa min sha'anillah, ai baya daga cikin al'amarin Allah khulfal wa'di, saba alƙawari. Wa dhalika likamali qudratihi wa ilmihi, saboda wannan abin da yasa babu saɓani, saboda Allah yana da cikakken iko kuma yana da cikakken sani. Duk abin da ya ce kaza zai kasance gobe, to ba a zuwa ya ce ya gano gobe in abin ya kasance za a samu matsala, saboda yana da cikakken ilmi, ya san yadda abin zai kasance tun kafin ya kasance. Ya alamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Ya san abin da ya kasance da, ya san abin da ke kasancewa yanzu, wanda bai kasance ba ma kwata-kwata, to ya san da ya kasance kuma ya san yadda zai zama. Saboda haka Allah baya yin ba da, a yi abu daga baya ce bai san haka zai zama ba, da ya san haka da haka yi, wannan hasha lillah. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine, saboda haka Allah yana sane da komi, don haka in ya ce abu zai faru shikenan. Wannan Allah baya saba alƙawari. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa mutane ba su sani ba. Ai kamal Allah ta'ala fi qudratihi, ba su san cika Allah ba tabaraka wa ta'ala wajen ikonsa, suna ganin akwai kasawa ko akwai wani abu a ciki. Shi yasa wani lokaci mutum ko addu'a yake yi sai ga yana yin addu'a amma ba karɓa ba. Dalili, lokacin yana addu'a yana ganin kamar yana roƙon abin da ba za a ma iya bashi ba ko ba za a iya ba. To kana addu'a ka rena wanda kake roƙo. Ai Allah baya karɓan addu'a min qalbin ghafilin lahin, daga zuciya wadda take shagaltatta mai wasa, wanda mutum yana ganin babu. Wa ilmuhu almustalzimu li injazi wa'dihi, sannan kuma iliminsa, yana da ilimi cikakke wanda shi ke sa kuma duk abin da ya ce zai yi zai zartar, dan ya san yadda abin zai kasance. Ya fito ko? Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, su waɗannan sun sani ne abin da suka sani kawai duniya. In ana yi masu magana, ay la ya'lamuna haqa'iqal imani wa asrari ash-shar'i, su waɗannan kafirai waɗanda suke ganin Allah ba zai yi kaza ba, ba abin da suka sani, ba su san haƙiƙan menene imani ba, wa asrari shar'i, ba san sirrorin shari'a ya suke ba. Wa inna ma ya'lamuna ma zahara min alhayati dunya, ba abin da suka sani sai abin da ya bayyana na rayuwar duniya. Ka talabil ma'ashi, kamar neman abinci kawai suka sani, su nemi abinci, min tijaratin wa zira'atin wa sana'a, Na misalin su je su yi kasuwanci ko su je gona su shuka abin da za su shuka ko kuma sana'o'i, abin da suka sani kenan. Kuma wannan babban aibi ne a ce mutum ba abin da ya sani shi sai kawai neman abincinsa, neman abin ci, abin sha ta hanyar shuka ko gona ko kasuwanci. Su ne hanyoyin samun kuɗi dama aslan. To mutum ya bar su kuma ya bi su su kaɗai ya daina addini, shi kuma hamaka ce, wannan wawanci ne. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, game da lahira kuma shagalallu. Ko yanzu zaka gani akwai wasu mutane munhamikun, ba abin da mutum yake da himma akan shi sai neman duniya. Wajen sallah bai santa ba, wajen ibada bai santa ba, ibada karatun Qur'ani ma bai iya ba, kwata kwata bai iya ba, ba abin da ya dame shi, baya karatun komi, bai san komi ba. Amma hanyar neman kuɗi, ya nema cikin gida, ya nema wajen gida, ko ina zai iya zuwa, duk inda, ko da ruwa ko da sanyi ko da zafi, bai hana shi tafiya, bai hana shi nema, bai hana shi abun nan ba. Amma wajen addini ba ruwan shi da wurin, ko masallacin Juma'a latti yake zuwa saboda baya so ma ya ji. To ka gaya man mutumin da bai iya karanta Qur'ani ba, bai san sunna ba, bai san komai ba. Kuma duk malaman nan zaka ga ana gaya ma da na cikin gida da na waje, za ga mutum malami yana ce ma in ka shekara 50 tsaya ka tambayi kanka nawa ka sani game da Qur'ani, me ka sani game da hadisin manzo Allah, me ka sani, ka iya karatun Qur'ani, ka san wani abu na sunna, me ka sani game da addini. Yanzu nan aka ce ma mutum yau baya tsammani a gidanka a zuwa tadda ka a ce ma kawai ba wani abu ake so ba, kawai abin da ake so kawo sharuɗan sallah guda nawa ne, lissafo su, rukunnanta nawa ne, kawo su, wajibabbunta nawa ne, kawo su, sunnoninta nawa ne, kawo su, abin da ke ɓata ta nawa ne, kawo su, waɗanne ne in ta ɓaci za ta gyaru da sujada ƙabliya ko ba'diya, kawo su, wane ne in ta ɓaci ko an yi ƙabliya ko an yi ba'diya ba sa gyaru, kawo su. Kuna ganin ba za a samu matsala ba ko mutum ya san da gaskiya ke? To ka tambayi kanka waɗannan tambayoyin. A zo kalmar shahada a ce ma to kalmar shahada menene ma'anan kalmar shahada, rukunnanta nawa ne, sharuɗanta nawa ne? Muhammadun Rasulullah da kace la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to Muhammadun Rasulullah rukunai nawa ne, sharuɗa nawa ne? Sannan duka da la ilaha illallah da Muhammadun Rasulullah kawo abin da ke warware su guda nawa ne, kawo jero. Kai ne za ka yi makanka wannan tambayan, ka san su ko baka san su ba? Ku duba cikin Ahadari fa da qawaidi ma, qawaidus salah da ake karanta, shine farkon littafin da ake mutum lokacin da zai fara magana, qawaidus salah. Aka yi maganan sunnu a sallah, aka yi maganan farillai, aka zo aka yi maganan farillan sallah su abun nan da ya gama sai ya ce wannan shine ka'idojin sallah gaba ɗaya ya kawo. Ya ce wanda ya san wannan ya san sallah, man arafaha Arafa sallah, ya shine ya san sallah. Wa man lam ya'rifha, ya ce wanda bai san waɗannan ka'idojin ba, sai ya ce la ya'rifu shay'an fi dinillah, bai san komi ba addinin Allah kwata-kwata kenan, shi ba wani abu da ya sani. Sannan ya ce wa salatuhu kuma batila, sannan in yayi sallah ma kwata-kwata bata ma yi ba, inda cewa ya fasida ma to akwai yadda za a yi a gyara, amma da ya ce batila, asalin suka ce batala, idan dabba ta mutu mushe ba amfanin da za a yi, kaman jaki ya mutu kuma ya ɗaga ƙafafun shi sama, ba abin da za a iya amfana da shi sai dai yadda za a ja shi a kai bayan gari a yatto, batsala kenan. Kaga komi ya ɓaci kenan nashi, ba wani abin da zai gyaru. Wannan fa cikin qawaidus sala aka yi wannan magana. To saboda haka mutum ya ta neman abinci har ya mutu, in ana magana kullum ya ce wai neman abinci, neman abinci. Akwai ranan da za a zo ga abincin kuma ma 'yan gidan ma kansu ba za su ci ba ma saboda bakin cikin ka an ɗauke ka. Saboda haka wannan shine abin da yake cewa mummunan bayani abin nan ne, ba shi da daɗi wannan abin, a ce wanda suka dukufa akan abu ukun nan, kuma sannan mu auna mu ga mafi yawancin mutane akan haka. Talabul mu'ash, abinci, rayuwa, min tijaratin, kasuwanci ne, mutum ya ce yana shi businessman ne ko wane ne shi, ko zira'a, ko mai gona, shi kuma ya tafi gonan shi can, au sana'a, ko kuma mai aiki a kamfanoni. Mutum kullum yana kamfani, yana nan yana aiki dare ba dare ba rana, har rayuwar ta kare gaba ɗaya, 60 ko 70 ɗin nan su kare a banza, bai yi komi ba ciki. Mi kai a cikin 60 ko 70 wanda ka kai ajiya a lahira ka amfana da shi? Mutum baya da komi. Wannan shine muntahal hamaka. Mu daure mu gane karatun nan ko ba za mu ɗauka ba. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, sun shagaltu ai an hayatil akhirah, game da rayuwar duniya ba su damu ba. Ku ji wa ma fiha min na'imin, da abun da ke cikin rayuwar na ni'imomi, Wa jahimin, da kuma masifa. Akwai wanda za su je can. In mutum ya damu da lahira, ai ɗayan biyu ne: ko dai yayi aikin alkhairi yayi sa'a yana can cikin wanda za su sha ni'ima, ko kuma yayi sakaki ya je yana cikin wanda za su sha wuta. Allah ka tsare mu. Wa ma yu'addi ila dhalika min aqaidin wa af'alin wa turukin, da abin da yake da alaka da wannan na aikace aikacen da aka ce a aikata, su ne af'al wanda za a aikata. Akwai aqida, aqida dole ne aqida. Ina maimaita mana maganar nan, in kana ganin za ka yi wata bauta wadda ba aqida kuma ta amsu, to kaman ka ce ne za a yi hudda da mutum, ko ka yadda ka yi hudda da mutum ta mu'amala ta kuɗi ko ta aure, amma kuma gangar jikin shi ne kawai ba kai. Na'am, akwai wanda zai, na'am,
An hayatul akhirah.
ayatul akhirah. Eh, ba bari gama wannan maganar tukun sai ka wadi wancan ne ya ce abun nan ne. Saboda haka kaga in kaga za ka iya rayuwa da mutum ba kai, ku yi wata hudda da shi, amma gangar jikin ne kawai ba kai. Ai ko haɗari aka yi, aka ce haɗari, an yi haɗari mai tsanani, duk mutanen sun mutu, wani mutum ne kawai da sauƙi sauƙi kawai shi mun gan shi an guntula kan, kuma kai tsammanin zai rayu ba kai? Ai malamai mata suka yi, idan aka ce mutum ko ɓacewa ya aka tsinci kan, to ku yi ma kan sallah, dan jikin ba zai rayu ba in ba kai. In kuka tsinci jikin ba kai, shi ma ku yi ma uban jikin sallah kawai, domin waɗannan ba sa rayuwa ba ɗaya. To kaman ka ce haka ne za a addini ba aƙida, to kamar mutum ne ba kai. Na mi kace Allah rama?
An hayatul akhirah ɗin fassara shi da duniya.
Bidiya.
Duniya, duniya.
Oh, ban fasara daidai ba wai. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, ay anil hayatil akhirah, su sun shagaltu game da rayuwar lahira, ba su san rayuwar lahira ba. Wa ma fiha min na'imin, da abin da ke ciki na ni'imomi. Wa ma yu'addi ila dhalika min aqaidin wa af'alin wa turukin, da abin da yake kaiwa zuwa gare ta ita lahira, abin da ya shafi aqida da aikace aikacen da za a aikata da waɗanda ya kamata kuma a bari. Ya fito ma'anar ayat. Qauluhu ta'ala alif lam mim, kamar yadda ake karanta. Ahsanu awjihi tafsiri limithli hadhihi al-huruf, mafi kyawun tafsiri ko fassara ga irin waɗannan haruffan in an tadda su a Qur'ani shine alqawlu bi anna Allah a'lamu bi muradihi bihi, shine kawai mutum ya tsaya ya ce Allah shi ya san abin da yake nufi da su, ka huta. Duk da wasu sun yi maganganu, amma dai wanda ya fi kyau mutum ya ce Allah shi ya san abin da yake nufi. Ma al-isharati ila annahu afada fa'idataini, duk da cewa kuma ana ishara waɗannan faɗin haruffan nan a farkon surori to yana ba da fa'idoji guda biyu, amfani guda biyu. Akwai kana iya ka ce Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffan, amma da ake fara ayoyi da su a ce alif lam mim ko yasin ko nun ko qaf ko hamim ko alif lam mim sad, duka dai in ka ba da misali ka ce Allah shi ya fi sanin abin da yake nufi da su, ya ce to duk da haka kuma kana iya yin ishara guda biyu ka ce amma akwai fa'idar da yasa ake magana da su. Anna hadha alquran almu'allaf min hadhihi alhuruf almuqatta'a, shine na ɗaya ka ce wannan qur'ani wanda aka yi shi farko da waɗannan harufa, da waɗannan harufan nan muqatta'a aka tattara aka yi shi, qad a'jaza al-arabu ala ta'lifi mithlihi, ya gagari larabawa su yi irin shi. Kaga wannan ma ya akwai fa'ida. An ce duk da gashi nan da waɗannan harufa, amma larabawa sun yi su yi irin shi sun kasa. Fadalla zalika ala annahu wahyullahi wa tanzilihi, wannan ke nuna to kenan qur'ani wahayi ne daga Allah, kuma Allah ne ke saukar da shi. Wa anna man nazala alaihi nabiyullahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan qur'anin ya sauko gare shi, shi kuma annabin Allah ne ko manzon Allah ne. Wa anna ma yahmilu min tashri'in, abin da yake ɗauke da shi kuma na dokoki, huwa hajatul bashariyya, shine buƙatar dan adam. Wanda ya bar qur'ani ya bar komi. Wannan shine abun nan ɗinsu. Wala tasluhu wala takmilu, kuji dan adam ba zai gyaru ba, ba zai zama ya zama mutumin kirki ya zama babban nan ba. Wala tas'ada illa bihi wa alai, ba yadda za a yi mutum ya rabauta ko ya zama kammalalle sai da qur'ani, kuma sai ya rayu akai. Wannan shine na ɗaya. Wa thaniya annaha lamma kana al mushrikuna, wato amfanin su yayin da mushrikai suka kasance yamna'una min sama'il qur'ani, suna hana a saurari qur'ani, makhafata ta'thirihi 'ala al-mustami' lahu, saboda tsoron kada wanda ke sauraren shi ya riƙa saurare a samu ya bi ko ya shiryu. Ai ja'a ta'ala bi mithli hadhihi al-fawatih lil adid, wato Allah tabaraka wa ta'ala sai ya zo da wannan farkon surori wanda ake buɗe surori da yawa da su min suwar kitabihi. Wa kanat tatarruhum ila al-istima', idan haka idan suka ji kawai qur'ani Su ba sa so su ji, amma in suka ji an ce hamim, ce a'a, to mu saurara mu ji me za a ce, ba mu taɓa jin wannan maganan ba. Aka ce kaf ha ya ain sad, ce a a a, ba su taɓa jin wannan magana ba, kai bari su tsaya su ji me za a ce abin nan ɗinsu ba. Aka zo aka ce wannan ha mi, aka abun nan ain sin qaf, ce a a a, kai wannan a tsaya a ji, mu daure mu ji abin da za a faɗi, ba mu taɓa jin an fara magana da wannan ba. To wannan yasa dole su ji Qur'ani. Dan da suna ce ma mutanen su la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun, kada ku saurari wannan Qur'ani, in ana yi maku dinga hayaniya kuna yamutsawa saboda ku ci nasara. Sai aka ce bari a yi masu yadda ba su sani ba, bari a fara da waɗannan haruffan a zo a fara. Wani wurin kawai sai aka ɗauki suna jin bibi ko su ji uku, sai aka ce nun, ce a to kuma me za a yi? A wani wurin sun ji nan an faɗo kusa-kusa nan haruffan, an faɗi can nesa-nesa, sai aka dawo baya ba aka ce qaf, ce to aka ce to bari a ɗauko ƙarshe a ɗauko baya, aka ce yasin, to ga ya'un can ƙarshe ga sinun tsaki. Da ba su taɓa lokacin Laraba ba su taɓa jin uslubin ai wata magana mai kama da wannan ba. Dole sai kai, dole mu saurara, kuma abun nan ba iri ɗaya ba ne, balle su ce in sun ji jiya ya isa yau, dole su saurara. Ce in Allah bai ga dama ba ne ba za ku saurara ba, in an ga dama ko kuna so ko ba kwa so sai kun ji. La'anna hadhihi al-huruf lam takun ma'huda fi mukhatabatihim, domin wannan haruffan bata kasance daga cikin abin da suka saba in za a yi masu magana ba. Kafin Qur'ani ba su taba jin in za a yi masu magana sai an yi wannan ba, sannan a faɗi harafin kuma a faɗi ma'anoni masu ma'ana. In aka ga dama wani wurin kuma a yi masu ribibi, a yi masu wannan, a dinga rantsuwa, a dinga rantsuwa ma tukuna kafin aka ce washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghsh. Suka ce kai wannan rantsuwa haka aka koma wadhariyati dharwa wal falhamilati wiqra. Suka ce kai wani ma cewa ai waye taba Allah, har sai yake rantsuwa nan akwai abin da zai biyo baya. Wani da ya ji haka ma mutuwa yi. Saboda haka aka kawo waɗannan asalib na yi masu maganan da dole su ji ƙur'anin nan kuma su san ba su taɓa jin irin shi ba. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Ya fito ko? Ina ne muke? Saboda haka wannan shine mukhatabatihim. Wa qawlihi ta'ala ghulibatir rum da aka ce akwai nahar a nan. Hadha al-khabar al-maqsud minhu ay lazimul fa'ida. Wato wannan labarin da ake maganan nan manufar shi tana da fa'ida babba. Idillahu ya'lamu dhalika, domin Allah ya san wannan, ya san abubuwan da za su faru, kuma dole ne a ji labarin nan dan zai ba da amfani. Wa innamal muradu nahnu, kawai mu abin da ake so mu gane mu, amma Allah ya san shi kawai nashi kawai ya san zai faru, ba dai ya gaya masa za a yi ba, mu ma mu ji. Ai nahnu na'lamu dhalika fala yahni'ukum ayyuhal mushrikuna, dan haka ko mushrikai ku daina murna kuna ganin cewa wai wannan dan sun rinjaye su ba. A ai zalika wala tatatawalu bihi, kada ku ri girman kai ala rasulina aw awliyaihi, ku riƙa girman kai akan manzonmu da masoyansa. Fa inna na'lamu annahum sayaglubuna min ba'di ghalabi, sayaglibuna min ba'di ghalabi. Mu mun sani, Allah ya ce mun sani Roma wannan bayan Farisa sun rinjaye su ma za su zo su rinjaye su. Fi bidi sinin, wato cikin 'yan shekaru, la yu'addu al-ghalabu fi mithlihi ghalaban, inda wanda ba a iya ganin kuma wani nasara da irin wanda za su ci. Su za su yi nasarar da ba za a ƙara dawa kuma danne su ba. Naku da kuka yi da aka yi masu yanzu ɗan ƙarami ne, amma nasu babba ne. Ai ghalabat Farisa ar-Rum fi adna al-ardi, wato Farisawa sun rinjayi wato wannan Romawa a cikin ɗan ƙasa kusa kusa, ai ardu Sham al-aqrab, wannan ƙasar Sham ce. Kun san fa ita dai rikicin duniya da kuke ji ko yanzu da ake ta wannan rikicin na duniya, Sham dole ne fa a yi rikici a kanta, domin Sham ita ce duk inda hankalin duniya yake, babu wata ƙasa wadda take da wani abu kamar Sham. Saboda haka nan ne ma aka ware a matsayin nan ne filin tashin alkiyama, nan za a tada duniya, nan duniya za ta haɗu, kowa nan zai zo in lokacin kiyama ya zo. Saboda haka wataƙila su su yi tunanin cewa bari su ɓata komi don suna ganin wannan zai iya yin illa wannan, amma wannan ba zai ɓata komi ba. Amma duk inda mutum ya mutu a duniya, to ranar tashin alkiyama in ta yi nan zai zo, nan za a taru, nan ne arasat, nan ne dandalin da za a yi, nan kuma ya za a yi Allah shi ya san da za a yi, amma kowa dai nan zai zo. A nan biladi Sham ta ƙomu sa'a, wannan wurin nan annabi ya ce nan ne tashin kiyama zai kasance, a nan za a taru filin nan, nan dandalin kowa zai zo.
Sai dai ina mutum yake a duniya, a ina yake da me zai zo, ya bambanta, ya danganta. Akwai waɗanda tun daga fitowarsu cikin kabari za a fito masu da abun hawa su hau har zuwa wurin. Akwai wanda za su hau mutum biyu abun hawa ɗaya, akwai masu uku, har akwai mutum 10 ma akan mutum abun hawa ɗaya. Waɗannan duk da dama dama. Akwai wanda za su tafi a kafafunsu, akwai wanda za a juya kan ma ya koma da shi ake tafiya har can, kuma kowa sai ya je wurin. A lokacin nan kuma tsirara, ufatan uratan gurlan, wani wurin aka ce buhman, ba komi jikin mutum, kowa can zaya. Wannan wuri yana da daraja babba, shine ardu Sham, ay al-aqrabu ila biladi Faris, wa dhalika fi ardi al-jazirati al-waqi'a baina naharai Dijla wal Furat. Wannan yanzu yana nan tsakanin rafin Dijla da Furat, waɗannan wuraren duka guda biyu da ake magana. Akwai nahar nan ba na biyu. Ikhtalafa fi adna al-ardi, an yi saɓani menene adna al-ardi ɗin nan, fi hal hadha al-idna hiya ay ila al-ardi Rum, zuwa ƙasar Rum ne, au ila ardi Fars, ko kuma zuwa ƙasar Furs ne, ai kama fi tafsiri, kamar yadda ya zo cikin tafsiri, aw adna al-ardi ila ardi Rum, ko mafi kusa ana nufin ƙasar Rum ɗin ne, au ila ardi al-Arab. Wannan duk an yi ta saɓani. Wa hadha al-khilafu sababuhu al-khilafu fi tahdidi mawqi al-ma'araka. Wannan sabanin abin da ya kawo shi shine ba a san a ina ne za a yi faɗan ba, a ina za a yi karan batta a haɗu a gamu. Fa in kanat bil jazira, idan a ƙasashen Larabawa ne, fa adna al-ardu hiya huwa bin nisbati ila ardi Faris, to yafi kusa da Farisa kenan. Wa in kanat al-waqi'a bi Urdun, in ko wajejen Urdun ne za a yi faɗan, fa hiya aqrabu ila ardi Rum, to ya kusa, yafi kusa da ƙasar Rum. Wa in kanat waqi'a bi adra'ati junubi Sham, in ko can ne a gefen sasannin wancan Sham ne za a yi, fa hiya aqrabu ila diyaril Arab, to sun fi kusa da garuruwan Larabawa, al-Hijaz kenan. Wa ma haulahu shine al-Hijaz da abun da yake kusa da shi. Amma warrajihu ay al-awwal kama fi tafsir, amma na farko shine wancan, saboda haka tafi kusa da ƙasan Farisa kenan ta wajen abun nan ɗinsu, ta wajen karo inda za a haɗa ya faɗa. Wannan dai almuhimmu sanin dai abin zai faru kuma ya faru ma, amma yi tuntuni. Wannan kenan. Saboda haka wa qawluhu wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, bayan an rinjaye su ma za su rinjaya. Ai wa hum min ba'di ghalabi al-faris ar-rum, bayan Farisa sun ci nasara akan Rom, ai sataglubu Rum Farisan, su ma Ruma za su kama su. Wa qawluhu fi bidi sinin, ai fi fataratin zamaniya, a lokaci na zamani dan kaɗan, ma baina thalath sanawat ila tisi sanawat, tsakanin shekara 3 zuwa 9. Wa qawluhu lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, al'amari hannun Allah yake gabanin haka da yanzu, da yanzu bayan haka kuma. Ai al'amru fi dhalika lillah, dukkan wannan al'amari yana hannun Allah ne ta'ala, min qablu, min qablu ko min qabl al-ghalabi wa min ba'dihi, kafin a rinjaya da bayan an yi rinjaya. Idh huwa al-mutasarrifu fi khalqihi, domin Allah shine yake da ikon gudanarwa ga halittarsa. Wa qawluhu wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah, ran nan ne mu'minai su ma za su yi murna. Ay yau wa yawma yaghlibu ar-rum farisan, ranan da Romawa su ma za su rama su ci nasara kan Farisa. Yafrahu al-mu'minuna, mu'minai za su yi nasara bintisarin Rum ala Farisa, yayin da Romawa suka ci nasara kan Farisa. Li'anna Rum ahli kitabin, domin su Romawa ma abota littafi ne, wa Farisan mushrikuna ya'buduna an-nar, su ko Farisa a wannan lokacin gaba ɗaya mafi yawancin su bautan wuta suke yi. Kama yafrahu almu'minuna aidan bintisarihim ala almushrikina fi Badarin, kama yanda musulmai za su yi murna kuma lokacin da Allah zai ba su nasara kuma su murkushe kafirai a yaƙin Badar. Idh kana alwaqtu alladhi intasarat fihi Rum huwa waqtun intasara fihi almu'minuna ala almushrikina fi Badar, domin a lokacin da su ma Kiristoci suka samu suka yi nasara akan Farisa, to a daidai wannan lokacin su ma musulmai suka ci nasara akan mushrikan Makka su ma a yaƙin Badar. Kaga abu yayi daidai, ga murna ta can, ga murna ta can, kuma su ma suna taya su murna. Ya fito ko? To da haka wannan ne. Wa hadha min al-ghaib alladhi akhbara bihi ay al-Qur'an, wannan yana daga cikin labarin gaibi da Qur'ani ya ba da labarin sa qabla wuqu'ihi, kafin ya auku. Fa kana kama akhbara, saboda haka labarin abun ya faru kuma kamar yadda ya ba da. Fa akkada bidhalika anna al-islam wa kitabahu, da wannan ya tabbatar da cewa musulunci da littafin musuluncin wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam haqqun, ya tabbatar da cewa musulunci da littafin musuluncin da manzon musuluncin duka gaba ɗaya gaskiya ne, babu wata shakka game da musulunci, babu wata shakka game da littafin nan Alkur'ani, babu wata shakka game da manzon nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko mana sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ko? Akwai na harcen namba na huɗu da ban karanta ba, namba na uku ma akwai ko? Ai wa qablu wa ba'du, ay mabniyani ala dhammi li hasabi al-mudaf ilay, an gina su ne akan damma, aka ce qablu wa ba'du, An gina su akan damma saboda an share idafa, babu idafa, ba jingina su da komai ba. Wa niyyatu ma'anahu ai min qabl al-ghalabi wa ba'dihi. Abinda ake nufi min qabl al-ba'di, kaga da aka ce min qabli aka idafa, sai aka canza wasalin, ba a ce qablu wa ba'dihi da kuma baya, saboda wannan aka wannan nahu ne ya fito ko. Namba na huɗu, qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qawli Allah azza wa jalla. Abdullahi dan Abbas yayi magana game da magana Allah da aka ce alif lam mim ghulibatir rum, wannan fi adna al-ardi, ay kana al-mushrikuna yuhibbuna an yazhara ahlu Faris ala rum. Su mushrikai sun kasance suna so ne a ce mutanen Farisa su samu nasara akan Romawa, li'annahum wa iyyahum ahla awthanin, domin a wannan lokacin da su da su duk bautan gumaka suke yi. Wa kadha almuslimuna, su kuma musulmi, yuhibbuna an tazhara rum ala Farisa, su kuma musulmi suna son Romawa su kuma su ci nasara akan Farisa, li'annahum ahla kitabin, domin su ma abota littafi ne. Saboda haka masu abu kaga wanda bai da littafi kwata kwata ai baka kusa da shi, amma mai littafi akwai kusanci, akwai wasu abubuwa da suka yi daidai. Wa dhukira anna Ababakrin rahana Quraishan fi kalamin tawilin. An ce Sayyidina Abubakar sun yi magana da Quraishawa a irin wannan magana da yawa akan waɗannan abubuwa, har ya ba su jingina, ya ce ai wannan maganan tana nan, ku sani kawai ko ba jima ko ba daɗe, ni na ba ku ku faɗi, ku sani cewa ko ba jima ko ba daɗe za a ci nasara kan wannan. Kuma an yi. Wa qala al-Imam Tirmidhi hadithun hasanun sahihun gharibun naqalahu Imam al-Qurtubi. Wannan dai shine magana, saboda haka abu ya an faɗi kuma ya faru. Wannan ne. Wa qawluhu ta'ala yansurullah yansuru man yasha, Allah yana taimakon wanda ya ga dama. Wa huwal azizur rahim, Allah shine mabuwayi, mabuwayi ne ba a gagarar shi, arrahim mai jin kai. Ay yansuru ta'ala man yasha'u nasarahu min ibadihi, Allah yana taimakon wanda ya ga dama ya taimake shi daga cikin bayin shi. Wa qad sha'a nasaral mu'minin, kuma ya so din ya taimaki mu'minai war rum, fa nasarahum fi waqtin wahidin, sai ya taimake su a lokaci guda. Ay munajjizan bidhalika wa'dahu, yana mai zartar da alƙawarin da yayi, allazi wa'ada bihi munzu bid'a sinin, wanda ya alƙawari da shi tun shekaru wanda suke baya can baya. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, ay al-ghalibu ala amrihi, Allah yana yin abin da ya ga dama, yana da rinjaye akan duk abin da ya so yayi, abin nan sai ya faru. Wato alqadiru ala injazi wa'dihi, yana da iko ya zartar da abin da ya so, abi awliyaihi, ga masoyansa, wa salihi ibadihi. In Allah ya so mutanen kirki su zama abin da za su zama, za su zama. Akwai nahar namba na biyar. Wakila kana nasaru yawma sulh Hudaybiyya, wasu suka ce nasaran an yi ta ne ranar da aka yi sulh Hudaybiyya, daga naka gane annabi ya ci nasara. Da anna sulhul Hudaybiyya kana fi waqil amr, domin wannan sulhu na Hudaybiyya ya kasance a gaskiya al'amari yadda ya kasance, wato abun nan ne, ina ne waqi al'amr nasran lil mu'minin, nasara ce ga mu'minai, tunda mu'minai sun ci nasara. Wa ma fi tafsiri asah, amma abin da yake cikin tafsiri dai shi yafi na cewa yaƙin Badar ne da sauran abin da aka yi magana kai, kamar yadda aka yi magana baya. Ay li hadisin at-Tirmidhi wa qad hassanahu wa sahahu wa qala fihi gharib, ya ce ya ce ingantacce ne, amma dai ya biyo ta hanya ɗaya ne kawai, shi yasa ya fito ko. Wa qawluhu walakin, ay walakin ya'lamun, wannan walakin qaw wa qawluhu walakin, sai dai ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, mutane mafi yawa su ba su damu da wani abin da suka sani, kawai rayuwar duniya suka sani, ba su san lahira ba. In ana jawo hankalin su ma ga lahira ba sa damuwa. Ka tadbirillahi wa qudratihi wa izzatihi wa fawaidi shar'ihi wa asrarihi, su ba su san waɗannan abubuwa ba, ba su san komai ba irin na tsare-tsaren Allah da yadda Allah ke tsara abubuwa da buwayarsa da fa'idodin shari'arsa wa asrari dinihi. Walakin ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, ba abin da suka sani wanda sai abu na rayuwar duniya. Duk in an maganan duniya, wani duk abin da za a taba mai na maganar lahira da abin nan bai san komai ba, na addini, rukunan musulunci kawai ma bai san su ba. Amma in an zo maganar duniya, duk abin da aka taba ya sani. Min alhayati dunya ka tadbiri ma'aishihim, kamar yadda suke tsara yadda za su yi su ci abinci su sha, min zira'atin na shuka ne, wa sana'atin da sauran kasuwanci, wa tijara, sauran masana'o'i da sauran abubuwa. Mutum duk abin da aka zo aka ce ga zai iya sarrafa su, ya san yadda zai masana'anta, ya san yadda zai komi, ya san yadda zai sauya sayar ya ci riba. Wa fi nafsil waqti hum anil hayati al-akhirah ghafilun, amma a daidai wannan lokaci game da lahira kuma ba su san komi ba, duk abin da za a ce masu game da lahira ba su sani ba. Amma yajibu alaihim fi'lahu, na abin da ya wajaba su aikata, wa tarkuhu, da wanda ya wajaba su bari. Mutum bai iya sanin menene abin da ya wajaba akan shi ya aikata, menene abin da ya wajaba akan shi kada ya aikata, duk ya haɗe gaba ɗaya, Da wanda ya wajaba a aikatan da wanda ya wajaba a bari, duk ya haɗe su sun zama iri ɗaya, baya bambancewa. Kaga wannan shine munta alhamaqa. Saboda haka ba su san wannan ba, ba ruwansu kuma da tunanin ya za a yi su sani, ko an kwana kira kuma a gaya masu ba za su yi ba. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu, ba su san wannan ba, ba su san menene ba, ba su san watarkihi liyas'adu fiha bin najati minan nar. Mamin in ko mutum ya san wannan, dalilin sanin me ya kamata mutum ya aikata, menene bai kamata ya aikata ba, shine fa saboda mutum ya rabauta bin najati minan nar, ya zama bai shiga wuta ba. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Wa suknani aljinan, sannan bayan haka nan kuma mutum ya samu zama cikin aljanna, ya zauna cikin yan aljanna. Allah ka samu na cikin yan aljanna fi jiwarir rahman subhanahu wa ta'ala, a wurin maƙwautaka ga Allah. Wanda ya samu wannan ya gama cin nasara. Akwai na har namba na shida. Qala al-Hasan balagha wallahi min ilmi ahadihim bid dunya, ya ce wallahi akwai daga cikin mutane wanda ilimin su game da duniya ya kai inda annahu yanqudu bid dirham fa yakhburuhu biwaznihi, saboda sanin kuɗi ya riga zai iya samun ya sa dirhami a ƙulla, ko ba a sa shi a ma'auni ba zai iya ganewa. Yanzu wanda suka saba da kuɗi, masu canji ko masu wani abu, da ya taba kuɗi ma jabu ba yana ganewa ba, saboda kullun yana taba su. Da ya taba ya ce kai, wannan kuɗin ban yarda da su ba. In an kawo mai dala fa, aka kawo daloli aka har sai ya ce ma akwai tsofaffi akwai sababbi, wasu dalolin sun fi abun nan ba. Da ya taba da hannun shi zai gane, amma ya taba hadari ya sa abin da ke ciki. To amma kaga waɗannan da ya taba zai iya gane menene kici. Ya ce saboda yadda mutane suka saba da kuɗi, har akwai mutumin da za a yi dirhami ya je ya mulmula da hannun shi tun kafin a sa shi a awo, da ya ɗauka ya jefa shi haka, ya yi haka, ya jinjina a hannu, ya jinjina a hannu, zai ce wannan zai kai awo kaza, kuma an sa zai daidai. Ba haka ba ne? To saboda haka ga abin nan yanzu wanda ya saba da kuɗi, ko ɗaurin aka yi, idan aka zara ɗaurin 100,000 ko dala ce aka abun nan, in ya ɗauke ta ya riƙe a hannu ya ji dumus, zai iya gane kaurin da zai ce cikakke ce. In ya ga dama ba zai ƙirga ba, ko da za a rasa wani abu ciki bai fi ɗaya ko biyu ba. Idan wadda babu ne ko ba ta cikin abin ya taɓa ta ya damƙa ya ji, sai ce kai, wannan kuɗin ba su kai 100,000 ba, kuma ku ƙirga ku gani. In an ƙirga za a ga sun ragu, an ɗebe wajen 20 a ciki, an ɗebe 30, saboda ya saba da kuɗi, kullum kuɗi yana taɓa su, ya san awansu, ko bai ƙirga ba ya san awansu. To haka. To amma in an zo magana addini fa, ghafilun, ba su sani ba. Ku ji wannan maganan, kowa ya tsaya ya kalle ta, kuma mu duba mu da ita ina muke. Mu ba na gaya maku, idan muna karatun mu, mu tsaya ma mu na mu ɗin da muke ji ma mu ji mu ina muke da mu da karatun. Kada ma wani na nesa ya ce da shi ake, a'a, mu na cikin gidan da muke karanta, kowa ya tsaya ya ji da shi da karatun a ina suke da shi da su. Ka san waɗannan abubuwan? Ai fa yakhbiru da wala ya hasunu. Amma kuma mai wannan wanda ya san kuɗin nan, yanzu da zaka je kasuwar ƙauye ko masu zuwa kasuwar ƙauyen, ka je nan Laraba ka gani, wani zai zo da kaya ya kasa, ka zo ka ce nawa nawa wannan, ya ce 300 300, wannan fa 150 50, wannan fa 200 200, wannan fa 50 50, wannan fa 80 80, wannan fa 55, wannan fa kaza. Ka ce nan zuba man kashi biyu ya zuba, nan zuba man kashi biyu ya zuba, nan zuba man kashi uku ya zuba ma, ya zuzzuba ma, ya nemo lodeju ya zuzzuba ma, ya gama zuba duk waɗannan kashi kashin da kai. Kowane yana zuba ma yana haɗa kuɗin a kwakwalwar shi, yana zuba ma yana haɗa kuɗin a kwakwalwar shi, yana zuba ma yana haɗa kuɗin a kwakwalwar shi. Yana gamawa ka tambaye ka ce nawa ne kuɗinka, sai ka ji ya ce kuɗinka 5,450. Ka ce haba baba, har kuɗin sun kai? Ka ce to in kana da abun latsawa gwada. Sai ya ci gaba da zuba ma wasu ma, shi ya ci gaba da harkar shi kawai, ci gaba da harkar shi. Da zai dawo ka ƙara ce mai nawa ne kuce, nawa ne ma ka ce kuɗinka, ba zai mance ba, ya ce maka a'a, to nawa ma na ce, bari in ƙara lissafi. Zai ce ma na ce maka 4,400, ni ma na mance yadda na ce ma yanzu wani litira. To ce maka da 5,450. Haka zai gaya ma, ce 5,000 na ce maka da 450, kuma sa calculator ka ga sauko abin sawa ka sa. Kai baka da ita ne? Ce ni ba na riƙe ta, ƙwaƙwalwa ta abin da nike tun ina yaro, tun ana zuwa da ni kasuwa nike na san wannan. Don haka menene na riƙe wata kai sa da kake da ita, kana sawa kai kanka ka mamance kuɗin, sai ka riƙa ce mai, kace akwai na nawa, ya ce na sama na 100, na 45 na sama guda uku, na can wurin 150 na sama guda biyu, na 250 na sama guda kaza, na kaza na sama guda kaza. Duk haka zai ce shine na ce ma kuɗinka 5,450. To sa sai ya sa ce haka ne ba wai ya ce hawa yaro, ai jiya ba yau ba, tun muna yara ƙanana muke wannan. Amma wannan mai kwakwalwai da za ka tambaye mala'iku 10 da aka ce a sani da aikinsu kuma bai san su ba. In wannan zamanin ne kake magana, Ka samu matasa da ka ce su lissafo ma iyalan manzon Allah, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lissafo sahabbai guda 10 ma, ka tsaya a 10 ma, al'asharatul mubashshirina bil janna, gaya mana su waɗannan sahabbai 10 da aka yi masu bishara da aljanna, su wane ne cikin annabawa ulul azmi, wani littattafai aka ba su? Sai kaga matasan nan suna zazzaro ido. Amma ka ɗauko sunayen 'yan ƙwallo na duniya, duk wahalan sunan, wani ma ba da turanci sunansu yake ba, amma sun haddace sunayensu tsaf. A cikin 'yan ƙwallon duniya wa ya fi tsada aka fi biya kuɗi sun sani, wane ne aka kora jiya, wane ne ya shigo jiya sun sani. Duk kullum suna da waɗannan labaran, amma ba su da labaran lahira, ba san komai ba game da lahira an tambaye su. To haka kuma masu sana'o'i na masana'antu, za ka ji mutum ana gardama da shi yana cewa mutane ne ba su gane abu ba, in dai za a yi kaza to ƙasa tattalin arziki zai ɗaga, in kau aka ci gaba da kaza, dama wannan abu mun gaya ma gwamnati tuntuni, in dai za a yi kaza mu masanan tattalin arziki ne, amma masanan farillan alwala fa wala bai, in aka ce karanta farillan alwala sai dai mutu. To kaga irin wannan arkanul islam, arkanul iman, a tambaye shi sai dai ya mutu. To ku duba irin wannan. Saboda haka ya ce cewa amma so balle sallah, ya sallah mai kyau, wani duddungura ta kawai yake, bai san menene ba ta kyau sai da shi ba, bai san menene in ta ɓaci zai gyara ta ba, yana duddungurawa. Wala ya hasunu an yi wani ko a gaɓoɓinsa fa bai ma iya sallar ba, ba ma wai ka ce ka ji karatun shi ba, yanda yake ma gaɓoɓin ma sadda ake sallan, da yanda yake ruku'un, da yanda yake sujadan, da yanda yake zama, da yanda zai sa kafafunsa, da yanda zai duka gaba ɗaya kwata-kwata yadda aka ce ai ba haka yake yi ba. Saboda haka waɗannan su ne abin da za a gani. To amma wala yasunu an yusalli, amma ba zai iya yin sallah mai kyau ba. Wa fi hadha qala ba'du ay ba'dahum ay shi'ran, akan wannan ne wani ya faɗi a baitoci yake cewa wa minal baliyati an tara laka sahiban fi suratir rajulus sami'il mubsiri fatinin bi kulli masibatin fi malihi wa idha yusabu bidinihi lam yash'uri. To wannan masifan ai kusan kowa ya ji ma dai, sai kowa ya makan shi hukunci. Ya ce wa minal baliyati, yana daga cikin masifa babba, yana daga cikin bala'i babba, an tara laka sahiban, kaga kana da aboki, fi suratin rajuli sami'il mubsiri, in ka ganshi zaka ganshi a suran mutum cikakke, yana ji yana gani, fatinin am gashi da wayo, bi kulli masibatin fi malihi, duk wani abu da ya shafi kuɗin shi yana ganewa. In ka cutai a nan ya gane, in ka taɓa can ya gane, in ka zunguri can ya gane, in dai a dukiyar shi ce, duk abin da ka sani za a gan shi gashi nan mutum kammalalle, ga ido, ga kunne, ga ƙwaƙwalwa, duk kowace masiba da ta samu kuɗin shi in ta taɓa za ka ga ya gane. Wa idha yusabu bi dinihi, sai amma gashi ana cutar da shi wajen addini, a addini bai iya komi ba, baya gane komi ga addini, lam yash'uri, amma bai san wannan ba. A rusa mai nan a addini, shi ya tashi ya bandiga nan da kanshi a addinin, ya rusa nan, ya rusa nan, amma lam yash'uri, shi baya jin ma alaman ya taba addini. In ma an taba addinin a gaban shi, an jima addinin bai sani ba, amma da ka taba mai kuɗi ya sani. Ya fito? Allah ka tsare mu. Wannan baiti ya taba kowa. Now?
Ya kai na cikin adabu na Madina.
Aka yi shi ko? Now?
Wannan shi wanda ya cewa yi a wani inna min ar-rijali bahimatan fi suratul rajul sami'u muslim.
Eh. Gaskiyarka ne, haka ne, barakallahu fi. Yace inna minar rijali bahima ba. Yace daga cikin mazaje akwai awaki, akwai wanda suke dabbobi, yana ji yana gani, amma ina ganin shi ba, baya ganin addini, bai ganin komi. Nafsu shay, gashi nan ya kawo baitin. Min baliya ce, masifa ce babba. Mutum in an zo maganan duniya, in an zo komi, duk abin da aka yi magana duniya yana da basira, yana da ƙwaƙwalwa, ya gane wannan, ya sani. Amma a zo in an zo magana addini bai iya gane komi. Hidayatul ayat, taqriru sihhatil islam, tabbatar da ingancin musulunci, wa annahu dinul haqqi, shine addini kawai na gaskiya, bisidqi ma yakhbaru bihi kitabuhu min al-ghuyubi, saboda gaskiya abin da littafin musulunci ya ba da labari na gaibi. Qur'ani ya ba da labarin gaibi kuma an gani, saboda haka wannan ke nuna gaskiyar musulunci. Na biyu, bayanu anna ahlal kitabi min yahud wa nasara, wato daga cikin ma'abota littafi min yahud wa nasara, daga cikin yahudawa da kiristoci, aqrabu ila almuslimin, su suka fi kusa ga musulmai, min almushrikina wal mulahada, akan mushrikai da wanda ba su yadda da Allah ba kwata kwata.
Min balashafati shiyu'iyina, daga cikin 'yan gurguzu, waɗannan horarrun gula-gula 'yan gurguzun nan, philosophers na gurguzu. La yu'minuna billahi wal yawmil akhir, su kwata kwata ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da ranar lahira ba. Abu na uku na ƙarshe, bayanu anna aktharan nas la ya'lamuna ma yas'aduhum fil akhirah. Ka Allah ka tsare mu. Bayani akan da yawa daga cikin mutane ba su san abin da zai sa su rabauta ba a lahira, wa yakmiluhum, ko ya kammala su su zama cikakkun bayi, ba su san wannan ba. Menene shi? Min al aqaid sahiha, aqida ingantatta. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai ya littafi al aqidatu sahiha. Ce gashi nan, rashin sanin wannan aqidan sahiha yana daga cikin masifar da da yawa wasu ta dalilin nan za su je ba za su rabauta ba a lahira. Wa shara'i al hakima ar-rahmiyya, da kuma ar-rahima, da dokoki waɗanda suke na hikima na jin kai, allati la yakmalu al-insanu wa la yas'adu illa alaiha, wanda waɗannan dokokin ba yadda za a yi mutum ya kammala, ba yadda za a yi rabauta sai da su. Shi yasa mutum duk wani abu da ya samu, duk wani ilimi da mutum zai ce ya samu, ya kai ƙarshe ma ya zama professor ko ya zama emeritus ma, ya kai ma duk inda zai kai, in dai bai san Qur'ani ba, bai san wani abu daga sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to kawai yana wahalan banza ne kawai. Wannan dai ya ci abinci ya sha a nan duniya, ya juya inda ya ga dama, amma a lahira, a ranar nan mutum zai ga abin da baya so. Bai iya karatun Qur'ani ba, bai iya komi ba, yana tunƙaho da wannan, ya ce kuma ba za a ce mai jahili ba, shi kam ya wuce matsayin a ce mai jahili. In za a yi wani abu a ce su za a nemo. La yakmalu al-insanu wa la yas'adu illa alaiha, ba yadda mutum zai kammala ko ya rabauta ko sai ya wannan. Wa ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya, amma duk wani abu na duniya sun sani, ka tadbiril ay al-ma'ash, kamar yadda za a tsara abinci, min zira'atin wa sina'atin wa tijaratin, na misalin gona, noma, ilimin gona, ilimin noma, ilimin kasuwanci, industries, wane ne wane ne, wa tijaratin. Amma an sirril hayati duniya, ay limadha kanat fa ko ay, amma maganan sirrin rayuwar duniya ko, amma an sirril hayati duniya, amma ya gano ita asalin duniyan ma kanta, cewa ita duniya ma ba wurin tabbata ba ce, kanat, yadda ta kasance, limadha kanat, akan mi ta kasance, fahum la ya'lamuna shay'an, ba san komai ba, zahirin ta kawai suke kallo. Kama hum anil hayatil akhirati ghafilun bin marra, kama yanda kuma game da lahira ma ita wannan ba su san komai ba kwata kwata, ita kanta sirrin duniyan ba su gane shi ba, kawai zahiri suke kallo. Fala yabhathuna amma yasadu fiha, dan haka ba sa ma bincike lahira kam, su ce ma su nemo me ke ciki, wani ma bai yadda da za a mutu a tashi ba. Wala amma yashqa, ko abin da zai sa mutum ya rashin arziki, ba sa so ma su ji. Wal iyadu billahi ta'ala min al ghaflati an daril baqa'i fi sa'adati aw shiqa. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga shagala, mutum ya kasa yadda ya gano game da wannan gidan na wanzuwa wanda za a ce lahira, wanda za a je ko dai cikin jin daɗi ko cikin jin wahala, ko mutum bai sani ba, bai damu da ya sani ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Naktafi bi hada. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا عن تراض عنا. واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين.